Hada-hada a gidan hada-hada.
Alhaji, ai sai a yi sallama ko yana ciki haka.
Eh, bara in kira shi. Me sunan baba?
Hada-hada, hada-hada.
Me sunan baba? Me kake yi ne kuma ka je ka yi zaman ka?
Wallahi baba, ya garin.
Alhamdulillah.
Daman yanzu ka fita kuma ka tafiya za a yi kenan.
Eh, ai zuwa tafiya zan yi, zuwa ne na dawo. To don haka mai unguwa ga yaron.
Na'am.
Wannan amini na ne.
Eh, mai gari ba?
Don haka shi sa na zo da shi, to gashi ka gan shi.
Na gan shi.
Don haka ni tafiyan nan da zan yi, don Allah gashi nan a riƙe shi amana.
Na'am.
Duk lokaci ka dinga zagayowa, don Allah kana ganin gidan nan yanda yake gudana.
Na'am.
Kuma saboda kar i zauna shi kaɗai zaman kaɗaici, a samu wani wanda ake ganin an aminta da shi su zauna su biyu. Kaga makarantarsa da komai sai ya dinga zuwa, kuma duk lokaci bayan lokaci dan Allah sai ka dinga zagayowa saboda dai a dinga ganin me yake faruwa a gidan.
Gaskiya.
Kai kuma sai ka kiyaye.
In Allah yadda.
Wannan kamar ni ne, duk da bana nan, kamar ni ne na gaya maka kula, ka kula.
In Allah yadda. In Allah yadda.
To gashi nan ranka ya daɗe.
To Alhaji. Na karɓi amana da ka bani ta kula da gidanka da kuma ɗanka.
Na.
Kai ɗan Alhaji, ka ji irin abin da mahaifinka ya gaya ma.
Na? Na ji, duk zan kiyaye.
Kuma ka ji abin da ya faɗa. In riƙe ka amana da kai da gidanka, da kai da gidansa. Kuma ka kiyaye, ka bi maganar mahaifinka.
Allah yadda.
Kuma ba abin da za ka yi ba wai kuka za ka yi ba. Kar ka yi kuka, addu'a za ka yi masa. Akan Allah ya kiyaye shi hanya, kuma Allah ya kai shi lafiya ya dawo kuma lafiya. Kuma ya raba shi da sharrin mota da sharrin 'yan fashi da sharrin 'yan kidnapping.
Amin.
Kuma ya je lafiya ya dawo lafiya.
Amin.
Kuma ka ci gaba da addu'a duk sanda kai sallah ka ringa roƙa masa Allah ya kare shi kamar yadda shi ma yake maka.
Kana ji duk abin da ake faɗi, kana ji ko?
A ina ji, Allah yadda. In Allah yadda.
To shi ke.
Ka gane ko? To shikenan Alhaji, Allah ya kare. Allah ya kare.
Allah kiyaye.
Allah ya tsare.
Allah ya tsare.
Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya kare.
Amin amin.
Ba kuka za ka yi ba. Addu'an nan dai za ka ringa yi, kuma ka kula da addini, ka kula da sallah. Kuma kaji ya ce kada ka yadda in ƙyale ka ka kawo wani amini wanda ba mutumin kirki ba. Ka samu mutumin kirki mai mutunci mai addini wanne ya zamanto cewar ke da halaye na gari, mutumin kirki.
In Allah yadda. Daman akwai wani malami da shi ma makaranta ce yake dan abun nan, to sai mu sauka da shi a nan, kawai ya sauka a nan.
Na ta addini
Da kaga zama ɗaya dai guri ɗaya mutum ɗaya zama guri ɗaya ba daɗi.
ba daɗi.
Eh.
Alhamdulillah, kaga a nan ma zai ringa koya maka karatun addini kamar yadda kake yin makarantar addini kuma kake makarantar zamani.
Gaskiya ne.
Kuma ba zancen hulɗa da mutanen da ba na kirki ba, tun da gashi dai ka ce za ka kawo wani mutumin kirki kuma malami kuma ustazu, to ka ci gaba da zama lafiya kuma ka ringa masa addu'a.
In Allah ya yarda.
Ka ne masa addu'a, Allah ya tsare shi, Allah kuma ya shi maka albarka.
In Allah. Amin. Amin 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 amin.
Allah ya shi maka albarka.
Amin
Allah kuma ya sa a wanye duniya lafiya.
amin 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 amin.
Eh, kuma a kula.
In Allah ya yarda.
A kula, zan koma ni ma.
Ba da mu. Ba da mu.
Eh, zan koma. Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya sa a wanye duniya
A
Amin amin.
lafiya.
gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Allah ya sa a wanye duniya lafiya.
Haba, daman kayana ɗinki a gindin mai kaba.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Irin wannan daman nake so in samu yi wa shargale walle yau gashi Allah ya nuna mun ita.
Kowa hada-hada har kai ma na
Tunda na bayan Allah nan yana cewa daman zai bar garin nan, nace to gidan nan fa zan na ma fara canza masa suna zai koma gidan hada-hada. Yanzu yanzu za a yi abin da ake so in saki koma waye yake so ya sauka a gidan nan ya sauka, ba wani malami da malamin me ko ma waye sauka sa zan yi da karuwan da duka sauka sa zan su zo su zauna a nan mu haɗu mu shagale walgulan mu. Ba ruwa na da wani abin nan. Haba yanzu za a yi gidan hada
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
gidan hada-hada.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada.
Ba yau da gobe da ma sai Allah. To, mu zo mu tattara ƙarfe 12 yanzu. Wai na yan wanke-wanken da su zo su tattara min robobin nan mana. A'a, ita wancan na aike ta ita ma tun ɗazu shashashar banza. Shi kuma wancan ɗan banza shi ma shashasha bai ɗebo mana ruwa shi ruwa yanzu sun zo sun bani ni kaɗai. Gashi ƙarfe 12 dare. Sun bani ina zaman rabba da ka wadace mu. Wai karuwa ta makance.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Oh,
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
To ku fito.
Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada.
Ciyaman. Allah ciyama ciyama.
Asalin mota guda.
Kaya iya kaya.
Gaskiya ne. Wannan shine ciyaman ɗin.
Da fita zan yi kuma sai na ga baki sun zo.
To ina zaka je ba neman su zaka je ba?
Gaskiya ne.
To ga suna zo da su mota guda.
Gaskiya ne. Kuma duk a tasha muka haɗu.
A ta ina ga alama.
Shi ban san shi ba, bai san ni ba, ita ma wannan biyo Allah ban sani ba, Allah ya kawo mu. Oke, dama nan ne gidan hada-hadan.
Shine gashi ne.
Ba shakka ga nan ba na gani. Gidan hada-hada.
Kai yi boko ne?
Eh, a ko ban yi ba dai tunda na gani a rubuta ai kamar na yi ne.
Kun zo gida.
To yanzu da Alhaji sai mu shiga ciki a nuna musu.
mu je Eh, mu je a ba ku masauki sannan sai mu magana.
To ciyaman da Allah wannan ba irin mu ba ne, a ware mai ɗakin sa daban.
Kai da Allah malam ja baki ko.
Allah ka kai shiru mana.
Kawai. Kai yanzu kai ni ban kyamace ka ba, ka kyamace jidres ɗin da na yi kai ko kunya ma baka da ita.
Ina ruwan sanda su duka.
Kawai.
Amma dai sunan ka garo garo ko?
A
Sakare nake.
A haka? Sakare.
Me kila kaka ji wannan da Allah me kila kangaru.
A tasha bai ishe ku ba.
Me kila kangaru. Kana da bakin da za ka
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Yawwa, salamu alaikum. Ba Allah. Eh. Da Allah tambaya nake da shi.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Ba Allah. Tambaya nake da shi.
To Allah isa na sani.
Da Allah a nan wannan area haka ba wani ɗan hotel wanda zan je in ɗan kwana biyu daga nan na wuce?
Duk garin nan babu otal.
Eh.
Gidan kuma haya babu.
A garin nan?
Babu.
Na bani. Kana nufin dai ba hotel a garin nan ba gidan haya?
Sai dai akwai wani gidan hada-hada, a nan ake ta hada-hada.
Gidan hada-hada. Alhamdulillah, ina ne gidan?
Kina shan wannan kwanar?
Eh.
Kina shan kwana zaki ga wani gida mai farin fenti.
Eh.
Kina shiga gidan zaki ga ana ta hada-hada to.
Kana nufin gidan hada-hada kamar in baki sun zo nan suke dan zuwa su biya su zauna?
Nan ko kwana biyu kike so a gidan zaki iya biya kawai ki zaman ki.
To ba matsala. Nagode, nagode, nagode da na sha kwana zan ga gida mai farin fenti. To dan Allah ɗaya. Da ɗan kuɗi nan a gurinka na ganka ne baka da lafiya, ni kuma likita ce. Allah inda ɗan kuɗi a gurinka kawai bayan Allah ka kawo in maka magani ka warke, kai kanka za ka ce haɗuwar mu ta yi kyau.
Likita?
Eh?
Likitan me? Likitan mahaukata ko kuma ta dabbobi?
To.
Wancan hada-hada, wancan
matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai sunana Sakare.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan.
Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka-turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsala labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.